Ba. Gidan da ba na fansa da kuɗi ba, gidan haya ba gun alfahari ba, gidan haya, gidan haya. Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba, gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba, gidan da ba na tabbas ga zama ba. Ni ban ga mai mutunci a ciki ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. To, alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka, na gode wa Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gida na gyara shi. Tsaf na tarwatsa kowa. Na mulmule shi da siminti tas, babu ƙasa ko kaɗan. Gida ya yi kyau. Daidai gwargwado. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Kuma na yi wance kale, na yi facaka, na wance ne mutanen cikin gidan. Saboda ba zan ɗauki wannan ɗabi'ar na ni da gidana, ni na san zafin da na gina gidan nan. Amma wai ɗan haya ya zo sai ya ce sai ya zaƙe. Kwana kiɗa a cikin gida, sai ka ce gidan dujan, sai ka ce ƙanin ubana. A cika min gida da daddare da kiɗa, sai an magana a ce aikin DJ na je na yo na dawo da daddare. Ana min rashin kunya. To ta ƙare, na yi waje da shi. Aka zo kan wancan bai rabi ya ƙazama mai fitsari a ko. Haka ce jariri ya fitsari a ko. Ko yanzu ai amfani ake da famfas. Zamani ya zo na famfas. Amma da yake tsohuwa ajiya ce, tsohon waje ne kuma ba a saba ba. Don haka he ga ban ɗaki, ba za a zo ban ɗaki a fitsari ba, a'a, he ki aje ho a tsakar ɗaki, tsakar wai ke uwa tsoro, ita ma na yi waje da ita. Ba shi kenan ba. Akwai wani sarkin gani ga shi ma, eh, uban yan soyayya. To mu mun ga love in Tokyo, eh, mun ga love in Tokyo bare kai. Ashe da ni ga na hangai uwar biki. A hajiya hanga wani hanga yawa ina ta bacci. Ashe yaron nan ni ga wai ɗan mata ake shigowa cikin gidan nan idan dare yayi. Kai jama'a. Shi ke nan ga gidan bakala, an kawo gidan bakala. A to duk dai ta kare na kore su gaba ɗaya. Yanzu sabon zubi zan a cikin gidan nan. Sabon zubi zan yi kuma in ƙara kuɗin haya. Saboda gida ya yi siminti, ya yi kyau. Ba gidan ƙasa ba ne yanzu, ba irin da ba ne. Billahi da ni na san zafin kuɗi na da na gina gidan nan. Ba inda ƙasa take a gidan nan. Kowa zai kwanta ya sha iska. Saboda haka yanzu sabon zubi zan duk mutumin duk irin sana'ar da mutum yake ni ban da ba. Yanzu in dai zai biya kuɗin haya a kan lokaci. Karfe ya riga na neman taimako. A kullum ya ba rabi na ci kuɗi. Ni rabi na biya ya aka yi min aikin gida, rabi rabi nake biya. To dai ta fara ta ƙare an mai rabi mai sata. Duk na kore su. Yanzu sabon zubi zan yi. Bari in je in kai wa dillalai cikiya. Idan ana neman mai shiga haya a zo. A kawo nan gidan in gan shi zo in biya kuɗi. Duk sana'ar da yake ni ban damu ba. Kansa kabarin mu ɗaya. Duk sana'ar da kowa ya dama ya wallahi. Ba abin da yi min zafi. Kada ma sha Allah gida ya kyau. Kawai ni rashin kunya da kazanta ce ana wallahi tallahi dan ba wani daɗi da gidan.
Gidan Gidan da bai zam na mallaka ne ba, gidan da kowa bai rufe sirri ne ba, gidan da mata ba maza kaɗai ne ba, gidan da yara ba na manya ne ɗai ba, gidan da rama ba gidan shiri ne ba, gidan da babu makullin rufe shi kun duba, gidan da ɗakuna masu yawa ku yi duba, ɗan ɗaki ɗaya ne cikinsa ba wai ba, gidan haya ba gidan fahari ne ba. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya, gidan haya. Gidan haya, gidan haya,
To, na kulla gidana. Kowa ya san inda dare ya masa.
Inda kuka je ku je ku nemi wani gidan haya can ku gani, ku san idan nan gidan haya yana da rana ko bai da rana, ku san idan na yi muku halacci cewar kowa ya sakata ya huta, ya wala, ya wandaka, ya warisa a cikin gidan nan, za ku ga bambanci da duk inda za ku je ku yi haya a can. Ai duk faɗa da ake ganin ina da faɗa, Allah ina da sauƙi. Wallahi, amma ba a bambance aya da tsakuwa sai idan an tauna a baki. Ku je gidan haya, zan ji labarin duk hannun ku shiga a cikin sauran gidan haya da kama ba dai gidan nan ba, nan sabon zubi zan insha Allah. Dan ba na tsoron kowa wallahi.
Gidan haya.
Aminiya. Ke da waye kuma? Aminiya. Sai ki shigo gida babu sallama babu komai kuma ina tambaya ki ke da waye kin yi min shiru.
Ha! Alƙur'an tabbijan, ke san Allah? Iri na ce ake cewa dariyar maƙetaci. Allah, irinmu ne ake gaya wa dariyar maƙetaci, ni kenan.
O yanzu dariyar keta kenan kike yi ko? Eh?
Kamata? Kamata? Ni? Ni da na yawon duniya. Ni a duniyan nan ina ne ko ban shiga ba? Ƙasar da ban shiga ba sai dai a ƙirga ta ƙalilanci.
Aminiyata.
Ni ɗin nan da kika gani ƙwanƙwararriyar ƴar yawon duniya ce ni ɗin nan da kika gani.
Aminiyata.
Har za a layance mu?
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Ke da waye in jin dai ba ke da mutanen gidan naki ba. Yan hayaki.
Yo zai wuce wa'yancan mana, zai wuce su ne?
Au.
Zai wuce su ne?
Menene ya faru kuma yanzu?
Hau me bai faru ba? A ba abin da bai faru ba da kika gani a nan. Likimo kawai na yi haka irin kwanciyar maciji ɗin nan. Ne lum he na zo dab da kai sai in fito da kansa yan sara in fesa maka dafi. Tunda abin ya zama haka haka zan dinga yi jama'a yanzu.
Aminiyata. Dan Allah, dan Annabi, ni dai shawara ce nake baki. Dan Allah, dan Annabi, ki rinka zama da yan haya nan naki lafiya.
Daga zo ka ci arziki, daga ku zo ku ci arziki. Dan duk wanda i baka haya ka ci arzikinsa wallahi. In ana kwanciya kan kuɗin a kwanta akan kuɗin mana, ruwan sama ya mun mutum duka. Sai tun ƙaho ni ai na biya kuɗin haya na zaka kwana akan kuɗin ne?
Ni wallahi mamaki kike ban aminiyata. Ke dai ba za ki ɗauki shawara ba. Yanzu ke da yan haya ki kullun shi kenan sai dai ku yi ta cacan baki. Eh?
Rena ni suka yi, samun dama suka yi.
Au.
Eh, da na fahimci abin reni ne, na kuma abinci za a yi min wayo bayan wayon wani kiki ne. To su gaba ɗaya da yanzu na kore su gaba ɗayan su. Me kankat na rufe gidan. Na kori kowa.
Aminiyata.
Me zan bari to?
Kin kori yan haya gidanki?
Ƙwarai, ƙannan uwata ne ko ƙannan ubana ne da ba zan kore su ba.
Gaskiya aminiyata baki kyauta ba wallahi. Wallahi gaskiya baki kyauta ba. Irin wannan ba shi da daɗi kana zaune da mutum kuma ka ce ka kore shi.
In mutum ya ce ne da kai kai da shi, in mutum ya nuna bai da kai kai ma ka rabu da shi. Ai ba tare aka tsuguna aka haife mu da su ba. Kowa shi kaɗai zo. Haɗuwa ce ta duniya, haɗuwa ta bariki gidan haya.
Tabbija. Lalle aminiya.
Ni ina ganin na yi taimako, ni kuma za a taimake ni? Saboda ban da galihu ko ga hangai.
A'a, ni ban ce miki ba.
Eh, su da su nake ai.
Ni oho.
Eh, saboda sun ga hangai za su hange ni.
To wannan ba maganan hangai bace ba, ai wannan magana ce ta gaskiya aminiya.
Sun faɗa, ai na ga alamun su, na ga takun su. Ni dai yanzu magana ta ƙare dai, na rufe gida ƙarƙaf yanzu. Na rufe. Zan yi gyaran Allah da in sabon zubi kuma shi kenan. Mafi sauƙi kenan.
Wasu ƴan hayan zaki kuma zubawa aminiya?
Ayo kuma na bar gida shi kaɗai ne. An na gyara gidan nan. Sabon zubi zan yi insha Allahu a cikin gidan na sabon zubin yan haya. Alƙur'an, sai kika san ka za ta yi kwai ta ƙyanƙyashe ƴaƴanta su girma. Kowanne ya shiga duniya, haka ni ma nake yi. In zuba ƴan hayar, kowanne ya gama iskancin ta da rashin mutuncinsa ya yi waje, in zuba sababbin zubi in ga su ma irin takunsu. In takun mu ya zo ɗaya mu zauna, in bai zo ɗaya ba su ma waje road in ji bature wasu su shigo. Bariki ce ba gayya ba ce, kowa da kafa sai hallara.
Gaskiya Gaskiya aminiya ni kina cewa ina koma bayan yan haya, gaskiya ne ba bayan yan haya nake komawa ba, bayan ki nake, amma gaskiya aminiya baki da kirki wallahi.
To, Allahu akbar, a wani babin aka faɗa?
Wallahi baki da kirki.
A wani babin aka faɗa haka? Ni yanzu na kawo kuka, in na zo na kawo miki kuka sai in fahimci kamar ku sace min gwiwa kike yi. Sai ki sace ni. To kawai ni ina ga dai yanzu ma sai dai in bar abin da ke damuna a raina.
Au, ni ba za ki zo ki gaya mun ba?
To na faɗa kin goyi da bayan mutane, kin goyi da bayan bare. Dan ni ba bare bace a gunki. Ha?
Aminiya.
Na'am.
Ni za ki gaya wa bana goyon bayan ki? Haba Aminiya. Ai in kowa ma ya faɗa, ai ke bai kamata ki gaya min haka ba. Ni shawara ce nake baki wacce za ta fitar da ki.
To, na gode. Thank you.
Kai. Ai mu muka ga masifa.
Ka ga masifa ko kuwa ni na ga masifa?
To wace irin masifa ka gani? Ni fa har yanzu da cikon kuɗi na a gurin matan nan fa.
Ka amma matan na akuyar akuya wallahi.
Haba, haba, haba.
To wai kai, ni ban ma san ina zan ba wallahi.
Ah, yo kuma ni kaina ni na san inda zan yi, ni abin bakin ciki na ma. Ni da nake binta sauran kuɗi na, akwai sauran kuɗi na fa a gurin ta fa.
Wai kuɗin haye taka bai kare ba?
To ina kuɗi na suka kare Amadu? Kuɗi na ba su.
To ni ina ganin kamar ni an ma fi mun rashin mutunci akan kowa. Ni fa ba notice ba komai.
A. Aha. Ai gara kai, ni fa duk abin da ya faru a gidan nan wai ni neman fada sai fa na je na gaya mata. Duk abin da aka yi a gidan nan sai na gaya mata, amma fa na san hanyar da zan bi na farke kuɗi na dan bata ci banza ba.
To ranar munafiki kenan.
Oh, kana nufin ni munafiki ne kenan?
A'a ba haka nake.
A yo haka ne mana.
A'a ba haka nake. To ai kai duk abin da kai sai ka je ka gaya mata. Kai kana ganin gwaninta kake mata.
Wai ai dan a zauna lafiya.
Kaga kenan alaka ka da ita mu bata ƙara mana komai ba.
Yo kar ta ƙara muku man, yanzu aka tasa ni ba a tashe ni ba, kai ba tashin ka aka yi ba.
To waye jawo? In ni ne ta yadda da ni kamar ta yadda da kai, ni ba zan bari a mana wannan abin ba.
Kuma abun bakin ciki, jiya jiya na sa sabon sabulu. Jiya jiya, jiya jiya, amma saboda barayi da masu dogon hannu a gidan, wai an ɗauke sabulun nan. Shi yasa na bi kayana da daddare na tattara suna can rumfar shayi. Daga nan in nemi mota kawai in san inda zan nufa.
To wai kai mai shayi, ragowar kuɗin ka ban mata kenan?
Ina jin ka. Dan me zan bar mata? Ai ba a san mace tuwo ba sai miya ta ƙare. Ni ta fi ni sanin tsiya ne?
Shagen kaya. Ka ce yan nasara sai za shi gida.
A to. Sai zai tafi gida za ta ga tsiya ba dai mu ta tasa ba.
Ta ina za ka fanshi?
Ni na san inda zan bi in farke kuɗi na. Na san inda zan bi, kuma in ranar farkewar ta zo za ka ce hakika mai shayi ya kai tantiri. Ai karamar kafira ce ita, in ba cuta ba. Kullum dan mun kama haya sai ka ce gidan dodon koɗi, ke zagi wannan, ke ci mutuncin ga doka, sai ka ce matan Fir'auna.
Eh gaskiya kowanne, amma ni ba abin da ya bani mamaki a gidan nan irin munafunci.
Allah ko kai ka ɗauki sabulu na Ahmad, saboda ni akan a'a ai saboda a daidai ƙofar ɗakin ka.
Saboda na ce munafiki ne kai? To ai ni ka san ban yi lalacewa da zan ɗau sabulu ba.
A ƙofar ɗakin ka na ga kwandon sabulun nan, kuma sabulun nan jiya jiya na buɗe.
Nake gaya maka ni ka san ban lalacewa da zan ɗau sabulu ba.
To Allah ya kiyaye. Sai wajen ina ki?
Yawwa, kuma ni fatan da nake Allah sa sabulun iya wanka ko kake da shi.
Eh, jikawa ake sha ba, ko kuma jikawa nake sha.
A to kuma dai wannan yanzu kai ina zaka yi ne?
Ya rage naka, ni yanzu zan je irin fashayi na in tattara sauran in jira wayan nake dan bi bashi in ka karɓa, in san inda zan yi kawai.
To ai kai matsalar kai ba abin mu hau mota ɗaya ba, ka riƙa shegen zance, kai kafarin zancen tsiya ne da kai.
Eh, to in muka hau sai kai mun takunkumi. Eh, in muka hau haye sai kai mun takunkumi kan ne magana, saboda kai baka san gafara nan da Allah, gafara nan.
Yo ma takunkumi kura ce? Eh, an ƙya gabara, an ƙya gabara.
Gafara, gafara. To ko nan din ma nan gidan hayan ne nan din ma.
Kai wallahi sai in huce akan ka wallahi.
Nace nan din ma gidan hayan ne, ka huce mana.
A to ni ina ne ba gidan haya ba, na kin gafara.
Gafara da Allah, gafara nan. Akwai kuɗin biredi na naira 60, ka tuna da su dai ko?
Au.
Ka tuna da 60 ɗina?
Kai kana da matsala yanzu ina canza ka?
Eh, gurin shayi zan tafi.
A to mu je mu je.
Yauwa.
Aminiya. Kai. Kin ga ruwa haka ce na firinji kamar ba na randa ba? Ƙauren na moda sunan wani gari.
Ke dai Aminiya.
Sanyi. Kai, alhamdulillah.
Ke dai Aminiya.
Randan nan taki alƙur'an daɗi ne da ita.
Ke dai kullum idan kika zo gidan nan in dai na kawo miki ruwa in kika sha kin dinga santi.
Kai.
Ni ban ga abin santi a ruwa ba.
Allah ni ma da a ce local ce irin ki in ji Bature ya ce local. To da ni ma randar zan aje firinjin in kai in siyo randar. In ya so ni ma in hana randar, amma ba zan iya ba. Turanci da gayu da duniyanci ba zai bari in sha ruwan randa ba.
Allah.
Ai wai da kenan. Wa ke tuna da?
Yawwa Aminiya ta.
Na'am yar uwata. Ya aka Aminiya duka.
Da Allah wata shawara nake so in baki.
To.
To ki tashi zaune mana Aminiya, kin kwanta.
A'a yo kuma ai nan kamar gidanmu ne.
A gidanki ne ma.
To kin gani duk yanda nake so sai in zauna in kwanta in bararraje.
Ba ma kama bace.
Kunne ke ji ina jin ki akai.
Aminiya ta.
Ta samu kenan.
A'a ba magana ta samu bace ba.
To ya akai ya akai.
Ni dai tunda na je kin gaya min cewa duk 'yan hayan gidanki kin kore su, yanzu wasu zaki zuba.
Eh an yi haka. Dama kin ga ai bana ba gida a rufe ba ko?
To dai zan baki shawara.
To.
Wallahi tallahi kakki kuma bata sake zani ba.
Mm.
Idan zaki sa 'yan haya yanzu, to wallahi ki bincike Aminiya.
Mm. To.
Ki yi bincike kuma idan kika tashi zuba 'yan hayan nan, kada ki kuskura ki sa waɗanda babu mata.
Mm.
Kin ga waɗancan haka kika sa su zigidirin su.
To ba mai mace a cikinsu.
Haka ne.
To yanzu ki nemi wanda yake da aure.
To.
Ki nemi wanda yake da aure ki sa shi, kuma ki nemi mai mutunci.
To.
Wallahi kar ki sa wanda bai san mutuncin kansa ba, bare ya zo bai san mutuncin ki ba. Kin ga wadancan ba su san mutuncin ki ba.
Haka ne. Ai kin san kowane tsuntsu kukan gidansu ike yi dama.
Haka ne.
Da na tashi na je na ebo ni wai ai ganin mutunci ni ta kowa ce. Ni ina cewa kare da doki din nawa ne. To ashe wani kare da dokin tsiya ne.
Ayyo.
In wani arziki na je na yayi wa kowa hambayin hannu haka da. To yanzu ai kin gani ma na koyi darasi.
Kika hanka.
Ni ko me zai kai ni zuba irin na da?
Yau.
Shawarar nan taki ta yi.
To shi kenan.
Insha Allahu idan zan zuba 'yan haya yanzu sai masu aure.
To wannan karan dai ne nasara.
In ma kuma baka da aure baki sani ba, ai kullum a nasarar ki in Allah ya yarda.
To shi kenan.
Ko mutum bai da aure in ya zo yana son shiga zan ce ya je ya nemi aure. Idan ya aure aka tabbatar da waliyi da gora an daura an shafa fatiya, sai ya zo in ba su ɗaki haya.
Shi kenan. Shi kenan.
Kin ga gida ya zama gidan masu mutunci.
Gidan matan aure.
Eh, in Allah ya yarda.
Gidan matan aure za a ringa da mazan aure.
Da mazan aure a ciki. Iya fi dai ni ma dai haka na gani.
Kai.
Rigima za ta ragu.
Wannan karan.
Na gode da shawararki, alhamdulillah.
Wannan karan to za ki sama wa kanki lafiya.
Eh, a'a. To alhamdulillah ƴar uwata.
Wannan karan za ki sama wa kanki lafiya.
Gaskiya yayi.
To na gode wannan shawarar da kika karɓa.
A'a, babu komai, babu komai. Ai yau da gobe sai Allah dama in wata ran ban ɗauki shawarar ki ba, ai wata ran zan ɗauka.
Wannan
Kuma duk mai baka shawara ai ba makiyin ka ba ne.
kin gani?
Wallahi mai ƙauna wani banza zai da abin da kika maki. Banza zai da ki a hau sai dai ya bari in ta gyara miki ta kwabe miki.
Kuma ba zai magana ba.
Yau wasa ne ya dinga miki dariya a gefe. Alquran. Ai ni na ji daɗi.
Kai, Aminiya ta na gode yau.
Wallahi tallahi. Wallahi ni ke da godiya.
Yau na gode, na gode yau ne ranar da kika karɓi shawara ta babu musu babu komai.
Nake da godiya. Ai yau da dan adam ajizi ne, ai dole idan wata ran ban karɓa ba wata ran zan karɓa. Kuma ban da ke din wake zaune da ni ya dinga ban shawarwarin nan ma.
Gaskiya ne.
Ke ce fa jurau.
To ai yaya, to ya za a yi?
Jurau uwar wahala akan halina. Kuma Allah ne ya hada kuma ladar ke samu. In na botsare nan ki karkato nan. To ai haka ake so.
To shikenan ai mun yi ta barka.
Wallahi yanzu bacci nake ji. Dan huta hankali na yanzu a kwance ike.
Kin ga.
Insha Allah.
To bari in ɗauko mafifici in miki.
Kini dai ina na iska gari tana kaɗa ni ba komai.
In yi aiki na ba komai?
Eh wallahi iska gari na kaɗa ni.
To kwanta. Kwanta ni bari in je in wanke wanken can. Aminiya, aminiya.
Likimo zan duk motsin da zaki ina jin ki.
To. Kai.
Likimo zan yi.